Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A kamar yau har kullum, ni ne naku Manar Garba Ato, wanda aka fi sani da MNR Nigerian Voice. A insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan wata hanya da ake samun kuɗi ta hanyar wani application mai suna Big Time. So wannan application yana da matuƙar amfani kuma ana samun kuɗi sosai da wannan application. A dan uwa, wannan application suna ba da daloli, don haka dan uwa, a shawarar da zan baka, ka hanzarta ka je ka samu kasonka. So dan uwa, idan yau ne zuwan ka na farko a wannan channel ta Manir 1 TV, muna roƙon da Allah ka daure ka danna muna subscribe. So kana fara kallon bidiyon nan, zaka ga wata jar kalma ƙasa ta subscribe, ka daure ka danna ta dan uwa. Kana danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Dan uwa, ka danna wannan ƙararrawa domin daga mun saki sabbin bidiyo sanar da kai ba tare da wani shamaki ba. So dan uwa, sannan idan bidiyon ne ya burge ka, da Allah muna roƙon ka daure ka danna mai like, sannan ka yi wa abokanan ka share domin kowa ya gani ya karu. Dan uwa, kar ka manta, like ɗinku tana ƙara muna ƙarfin gwiwa a kamfanin YouTube, sannan kuma subscriber ɗinku tana ƙara muna ƙarfin gwiwa a kan mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Don haka mun gode yan uwa, mu shiga bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka yi alƙawarin za mu nuna muku yadda za ku samu kuɗi ta hanyar wannan application. So yan uwa, ku biyo mu kai tsaye cikin bidiyon. Da farko za mu zo mu nemo application ɗin kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, gashi nan na alama, gashi nan an rubuta Big Time. So wannan shine asalin application ɗin wanda za ka yi amfani ka yi aiki kuma a biya ka, kai withdraw ɗin kuɗin ka ba tare da wata matsala ba. So dan uwa, da farko kana sauko da application. A wannan application za mu aje muku link ɗin shi a description, kai tsaye ku je ku yi download ɗin shi domin wannan application yana da muhimmanci sosai, yana da amfani matuƙa. So don uwa, da ka zo kai tsaye bayan ka install ɗin shi, sai ka zo ka taɓa application ɗin, gashi nan kamar yadda kake gani, Big Time. So bayan ka taɓa shi, kai tsaye za a yi ɗan login, zai ɗan login, zai buɗe maka wannan fuska kamar yadda kake gani, gashi nan Big Time o Bitcoin, duk dai gashi nan, duk abin da ka kira shi da shi shine sunan shi. So wannan application yana da matuƙar amfani, ana samun kuɗi sosai da shi dan uwa. Don haka idan baka taɓa yin rijista ba, kai tsaye zaka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta sign up. Kana taɓa sign up with email ɗinka, sai ka taɓa, sai ka abin nan ɗin shi. Bayan ka taɓa shi, zai buɗe maka wannan fuskar. Yana buɗe maka wannan fuskar, zaka gana a rubuta name, ka sa sunanka, sai nan ka sa username, sai ka sa full name ɗinka nan gurin. Bayan ka sa full name ɗinka nan gurin, sai ka sa email address ɗinka nan, sai ka zo ka sa password ɗinka nan gurin. Bayan ka sa password ɗinka, kai tsaye sai ka taɓa sign up. Bayan ka taɓa sign up, kai tsaye zai kai ka a matsayin kayi register wani application ɗin. So don uwa, daga nan zaka fara aiki ana biyan ka. To bayan mu mun riga mun register, za mu je mu shiga register mu kai tsaye domin mu mun riga mun yi connecting ɗin shi ne da Facebook ɗin mu. Don haka kai tsaye za mu zo mu shiga, mu taɓa wurin da aka rubuta connecting with the Facebook. Don haka sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, za mu ɗan jira ya searching, ya searching, sai dai ku yi haƙuri saboda karamcin service, amma insha Allah yanzu zai yi ya gama. A ɗan uwa, bayan ya gama connecting, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. Kaga ayyukan da zaka yi cikin wannan application. So don uwa, kamar yadda kake gani, waɗannan gyama-gyamai ne kala-kala waɗanda zaka iya bugawa su baka kuɗi, har waɗannan waɗanda ma ba a buɗe ba ne, amma su ma idan ka ci gaba kai tsaye za su ringa buɗe maka. Waɗanda za ka ringa samun kuɗi ne masu yawa da su wannan application ɗin. So wannan application, kamar yadda kuke gani, na daɗe ina amfani da shi. Idan kuka duba nan gurin, za ku ga ina da kusan coins da 369. So wannan application na yi amfani da shi har an biya ni, na ci amfanin wannan application ɗin. Don haka kai tsaye da farko abin da za ka yi, za ka ga waɗannan gidajen guda nawa? Ɗaya, guda biyar. Da haka duk kowane da ka gani nan gurin yana da amfani. Dan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan ya kamata mu fara buga game ɗin mu samu kuɗi, ku ga yadda ake buga game ɗin kafin mu je mu nuna muku amfanin waɗanga icon icon ɗin. So da farko za mu zo duk game ɗin da muke so, amma ga wani game mai sauƙi, mai matuƙar sauƙi. Wannan game yana da sauƙi sosai, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, kai tsaye zai ɗan login, zai ɗan login, zai buɗe muna fuskar game ɗin, zai ba mu dama mu buga game ɗin. Bayan mun buga game ɗin, kai tsaye za ka ga suna biyan mu. Dan uwa, gashi nan da yana login, ku dan yi haƙuri saboda karamcin network, zai iya gama yanzu insha Allah. Da haka yana gama zai buɗe mana game din mu, zai nuna mana game din mu yanda ya dace mu buga shi, mu buga shi kuma yanda ya dace. Muna bugawa muna ci, za su ba mu kuɗin mu kai tsaye, za su ba mu coins. Wannan coins shine za mu je mu juya shi zuwa dala. Da haka za mu nuna muku yanda za ku juya shi zuwa dala, ku yi withdraw ɗin abinku zuwa account ɗinku ba tare da matsala ba insha Allah.
A ɗan uwa, bayan ya buɗe ma wannan fuskar, kai tsaye zai nuna maka wannan yar alama. Bayan ya nuna ma wannan yar alama, kai tsaye zaka kuɗin mu ga sunan, ga kuma sunan account ɗin mu nan, Manar Garba Ato. So dan uwa, bayan ya buɗe ma haka, sai ka zo nan gurin ɗan alamun abun nan ɗin kamar player video ɗin nan, sai ka taɓa shi. So dan uwa, bayan ka taɓa shi, kai tsaye zai login, zai buɗe ma wannan fuskar. Bayan ya buɗe ma wannan fuskar, gashi nan ya nuna cewa ga yanda za ka yi buga game ɗin. Bayan ka taɓa shi haka, za ka zo ka taɓa shi haka, bi ma'ana ka zaɓi daidai gurin. To ga hannun dai bayanan su gabaki ɗaya nan sun sako ma guda uku. To bayan sun ɓatar da su, suna so ka taɓa kowane daga cikin wanda suka nuna ma alama. Idan ka taɓa wanda ba shi ba, sun nuna ka faɗi. Sai mu zo mu taɓa kamar haka. So bayan mun taɓa, kai tsaye ga coins nan sun ba mu coins huɗu. Sai nan kuma gashi nan sun nuno mana wani, sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa, za ka gashi nan mun samu coins takwas. Sai ga wasu nuno muna, sai mu zo mu taɓa shi. Kana yin mistake, shikenan ka faɗi, sai dai ka je ka ajiye wanda ka samu. Sai mu zo mu taɓa wanga kamar yadda kuke gani, gashi nan. Haka za ka ci gaba da yi da wanga game, gashi nan kamar yadda kuke gani. So game ɗin gashi nan dai, haka za ka ci gaba da yi. Idan ka faɗi shi kenan. Kamar yadda kuke gani, idan muka danna wanda ba shi ba, ka gani mun faɗi kenan. To don haka zai ɗan yi searching, zai yi searching, zai zo ya aje muna coins ɗin muna. Kamar yadda kuke gani, coins 369, kaga ya koma da 94. So a haka za ka ci gaba da buga game ɗin, ga ana baka kuɗi, ana ci gaba da buga, ana baka kuɗi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu taɓa mu ci gaba, kuma zai sake nuna mana kamar yadda kuke gani, gashi nan. So haka za ku ci gaba da yi, kuna buga game ɗin, kuna samun wa'annan coins ɗin. To sai mu je can gurin, kamar yanzu misali idan muka bubbuga haka, yanzu idan muka bubbuga haka muka faɗi, bari mu taɓa shi yanda za mu faɗi, sai mu koma baya. Bayan mun koma baya, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun faɗi yanzu. Bayan mun faɗi haka, wani lokacin za su sako mana talla, sai mu yi cancel ɗin shi. Bayan mun faɗi, za ka ga kuɗin mu ya ɗan ƙara dawowa a nan gurin, zai ɗaya login, zai aje mana kuɗin mu a nan. Kamar da kuke gani, gashi nan kuɗin mu sun riga sun hau, sun koma 3,100 da naira 8, bi ma'ana da coins 8. Sai mu dawo fuskar kuke gani wannan ɗan alamun home ɗin, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, kai tsaye za mu koma fuskar abun nan ɗin mu. Bayan mun dawo fuskar nan, za mu nuna muku amfanin kowane icon a nan gurin. So wannan icon mai kamar wallet ɗin nan, wannan na farko kamar yadda kuke gani, shine wanda idan ka tara kuɗin ka za ka je ka saya. So sai wannan ɗan alamun gida ɗin kamar alamun banki a nan da kuke gani a nan gurin ajiya ne, saboda idan ka bar kuɗin ka nan, wataran kafin gari ya waye kana iya tarar babu su, ko kuma idan ka bar coins ɗinka nan, wataran kafin gari ya waye za ka cimma linkin su so uku. To ana haka, ana haka, wataran kana iya ka tara kuma baka samu ba, an cire naka, amma za ka zo ka cire abin coins ɗinka, sai ka zo ka aje shi a nan gurin. So don wa kana zuwa wajen ɗan alamun bankin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, kai tsaye zai buɗe ma wannan fuskar. Yana buɗe ma wannan fuskar, kai tsaye zaka ga nan, zaka ga deposit, nan kuma zaka ga withdraw. To dan uwa, a nan gurin zaka ga ga kuɗin mu nan, ga coins ɗin mu nan, coins 8,000. So sai a nan kuma mun samu 3,000. To a yanda zaka yi ka ajiye su. So dan uwa, a nan gurin zaka zo ka taɓa misali wannan 1,000 ɗin da kake gani, gashi nan, kaga ₦100, kaga 1,000, kaga 10,000. So dan uwa, nan sai ka zo ka taɓa 1,000 ɗin. Bayan ka taɓa ta haka, sai ka zo ka taɓa deposit ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa 1,000 ɗin nan. Kai tsaye zaka ga da ka ƙara taɓa deposit ɗin nan, gashi nan ya zo ya zama 9,000. Nan kuma ka cire 1,000 daga nan, ka dawo da ita nan, nan 9,000, nan kuma 3,000. Sai ka zo ka sake taɓa deposit ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka sake taɓa 1,000 ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, kai tsaye shi ma zaka ga ya cire 1,000 ya kawo nan, sun zama 10,000, nan sun bar 1,100 da ₦100. Sai ka zo ka ƙara taɓa kamar yadda kake gani haka. Duk aikin rana ɗaya a nan za ka zo ka saka shi, kaga baka da matsala, ka zo ka kulle abin ka, ba wanda ya sai taɓa su. A nan gurin zaka ga za su dawo su shige gurin nan, zai zama 11,000 kamar yadda kuke gani. Bayan mun riga mun gama, sun zama 11,000 kamar yadda kuke gani. Bayan mun riga mun gama, za mu iya zuwa baya, sai mu nuna muku amfanin withdraw da kuma sauransu. So kamar yanzu, bayan mun haɗa kuɗin mu a nan 11,000, idan muna so mu saya a dala 1, so kamar da kuke gani, a coins 10 za su baka dala, za su baka cent 10. Bayan sun baka cent 10 a matsayin coins 10, za ka gan su can gurin da za ka yi withdraw. Don haka idan muna so mu saya asalin kuɗi da su, mu yi convert ɗin su su koma kuɗi, sai mu zo mu taɓa withdraw ɗin nan. Bayan mun taɓa withdraw, kai tsaye za ka ga sun koma green, sun koma ƴan wannan kalar. Bayan sun koma wannan kalar, sai mu zo mu taɓa 10,000 ɗin nan kamar yadda kuke gani. Muna taɓa 10,000, kai tsaye za ka ga sun hita daga cikin wurin ajiyar mu, ma'ajiyar mu. Misali, sun hita daga cikin akwatin mu, sun dawo kan wannan account ɗin. To a nan sai ka dawo baya.
Bayan ka dawo baya, kai tsaye zai dawo da kai wannan fuska, sai ka zo nan gurin da ka ga wallet ɗin, alamun wallet ɗin, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai ɗan login, zai buɗe maka, zai ɗan searching, zai searching, zai buɗe maka. A nan gurin idan kun kula, ga wurin alamun abin ga dala nan, kuma gurin ɗan back ne, wannan kuma PayPal inda zaka sa account ɗinka a biya ka. So kamar da kake gani, yana nan yana ɗan searching saboda karamcin network, sai dai ku ɗan yi haƙuri. So idan ya riga ya gama, a nan gurin kun ga muna da 10 cent. To mun riga mun saya a can baya, bayan mun yi wancan mun riga mun yi withdraw, mun saya a can baya. A yanzu idan muka saya a 10 cents zai koma 20 cents. Da haka za mu zo mu taɓa wannan ɗan alamun dala ɗin nan. Muna zuwa muka taɓa shi, kamar yadda kuke gani, zai ce muna a coins 10 zai ba mu 10 cents. Da haka sai mu taɓa OK. Bayan mun taɓa OK, kai tsaye za ka ga sun riga za su fita daga nan. Yawa, kai tsaye za ka ga gashi nan sun fita daga nan gurin account ɗinmu, sun dawo nan gurin. Kamar da kuke gani, gashi nan yanzu mun samu 50 cent. Da haka ga nan balance ɗinmu, ka gani ko? Gashi nan mun samu 50 cent. Da haka haka za mu ci gaba. Idan muka kai lokacin da za mu withdraw, za mu withdraw kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Dan uwa, idan ka tashi withdraw, za ka ga nan gurin PayPal ɗin nan, za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, kai tsaye kaga sun ce maka sai ya kai $10, sai ya kai $10. Idan ya kai $10 za ka yi withdraw ɗin abin ka, baka da matsala. Don haka wannan ba su da matsalar komai wanda kake tunani ka samu matsala ga sauran application, wayannan ba su da wannan matsala. Don haka haka zaka ci gaba da aiki ana biyan ka a wannan application. Don haka wannan application yana da matuƙar amfani, dan uwa. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi installing ɗin shi, ka yi downloading ɗin shi domin kai ma ka samu rabonka, ka zo ka samu kasonka. Don haka sai mu dawo fuskar application kamar yadda kuke gani. A dan uwa, bayan mun dawo fuska, zaka ga fuskar a application ɗinmu. So idan wancan game ɗin da muka nuna maka ya yi maka tsauri, kana iya ka nemi wasu gema-gemai, ga su nan. Su akwai wanda suka yi su wahala, akwai wanda ba su kai su wahala ba. Idan ka ci gaba ka ci gaba, za su buɗe maka wa'annan, gashi nan, da na 21 da 24 da 27 da 30 za su buɗe maka. Sannan kuma idan duk wa'anga gema-gemai sun yi maka wahala, akwai wasu gema-gemai wa'anda za ka ɗauko su ma a ta wannan gurin, za ka ɗauko su wa'anda su ma kana buga su a nan ana sa maka coins ɗinka. Da haka kaga ga su nan inda aka rubuta more game ɗin nan, kana taɓa shi kai tsaye zai kai ka gema-gemai. Kamar misali yanzu bari mu shiga more game ɗin nan, za ka ga mun je kai tsaye Play Store, zai nuna mana duk gema-geman da ake biyan coins gare su. To waɗannan coins za ka tattara su, za ka tattara su ka maida su kuɗi ta wannan application, kai withdraw ɗin abinka. Don haka ɗan uwa, wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata ka yi amfani da shi. Ka gani, za ka zaɓi duk game ɗin da ka ji ya yi maka sauƙi, za ka ci gaba da buga shi ana baka wannan coins ɗin. Ana baka wannan coins ɗin, dan uwa, za ka tara shi a can, sai ka zo ka yi converting ɗin shi ya koma dala. Bayan ya koma dala, kai tsaye sai ka yi withdraw ɗin abinka, baka da matsala, dan uwa. Da haka haka za ka yi da wannan application, ka yi aiki a biya ka kuma ka yi withdraw ɗin abinka ba tare da wata matsala ba. Da haka yan uwa, ku kasance da wannan channel ta Manar One TV. Idan kun ji daɗin bidiyo kan da take kawo muku, yan uwa, ku daure ku danna mata subscribe, sannan ku danna like, ku yi abokanan ku share domin kowa ya gane ya ƙaru. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manar One TV.